Labaran duniyar na PNB a yau kuwa za ku cewa Majalisar Wakilan Najeriya ta kalubalanci matakin da gwamnati ta ɗauka wajen ƙara farashin man fetur da kuma iskar gas. Sannan wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun kashe mutum 5 a wani sabon hari da aka kai a cikin ƙaramar hukumar Boko da ke cikin jihar Plateau. Sannan a ɓangaren labaran ƙasashen waje za ku cewa ƙungiyar Hezbollah ta ce dai ta harba gwamnan wasu gwamman makamai na roka ne zuwa garin Sefe da ke arewacin yankin Isra'ila. Sannan ɓangaren wasanni kuwa za ku cewa an naɗa Thomas Tuchel ne a matsayin sabon mai horar da Ingila, inda kwantiragin tasa dai za ta fara ne daga ranar 1 ga watan Janairu na 2025. To jama'a, salamu alaikum, ga kuma cikakkun labarun wanda ni Aminu Dahiru zan karanto muku. Majalisar Wakilan Najeriya ta kalubanci matakin da gwamnati ta ɗauka wajen ƙara farashin man fetur da kuma iskar gas. Mataimakin shugaban marasa rinjaye na Majalisar Wakilai Aliyu Madaki, wanda kuma ya samu ɗaukar nauyin tare kuma da goyon bayan wasu 'yan majalisa kimanin su 111, ya yi kira ne da a gaggauta sauya farashin man fetur da kuma man girki, musamman iskar gas da ake amfani da ita. 'Yan majalisar dai sun ce dai suna fargabar cewa kawo yanzu dai 'yan Najeriya suna cikin wasu matsaloli da ake ciki, wanda kuma ƙarin farashin man fetur ɗin da zai zama barazana ne ga sha'anin rashin ayyukan yi da kuma tsaro a ƙasar nan. Har majalisar dai ta buƙaci kamfanin man fetur na Najeriya wato NNPC da kuma ma'aikatar albarkatun man fetur da su ƙara ƙarfin tace man fetur da ake samu a cikin gida, tare kuma da yin kira ga babban bankin Najeriya da aiwatar da manufofin kuɗi da za su magance matsaloli, musamman ma tasirin tashin farashin man fetur da kuma hawa farashin ki a ƙasar nan. Ministan kuɗi da kuma kula da sha'anin harkokin tattalin arzikin Najeriya Wale Edun ya ce gwamnati dai ta amince ne da irin raɗaɗi da kuma irin halhalu da ake fuskanta a Najeriya. Ya yi bayyana cewa an ɗauki wannan mataki ne domin wasu yin wasu gyare-gyare wanda kuma ya zame wajibi ga sha'anin tattalin arzikin ƙasar nan. Edun ya bayyana hakan ne a yayin da yake magana a wani taron koli na taron Majalisar Tattalin Arziki na Najeriya wanda aka gudanar domin sake fasalin kasafin kuɗi da kuma amincewa da makomar tattalin arzikin Najeriya. Ya ƙara da cewa a ranar 23 ga watan Yuni shekara da ta gabata ne Najeriya dai ta rinka samun faɗuwar kuɗaɗen shiga na ɓangaren man fetur, wanda hakan da ya ƙara gibi ga sha'anin kasafin kuɗi, wanda ya kai ga kimanin kashi 6 na sha'anin kuɗaɗen da Najeriya take samu, wanda kuma ya ce hakan dai ba zai bashi ci gaba da ɗorewa ba, wanda ya bayyana cewa akwai buƙatar ganin gwamnati ta ɗauki dukkanin matakan da suka dace domin ganin an kawo sauyi ga sha'anin tattalin arzikin Najeriya, ko da kuwa za su yi wa al'ummar Najeriya tsauri. Da yake magana kuwa kan batun da gwamnati take yi a game da kuɗaɗe da ake amfani da su domin janye tallafin man fetur da kuma ganin an yi amfani da kuɗaɗen ta wani ɓangare, ya ce dole ne gwamnati ta aiwatar da manufofi da suka dace, amma dai masu raɗaɗi, waɗanda ya ce hakan ne ya sa gwamnati ta rintsa ido domin aiwatar da wasu tsare-tsare da za su taimaka don farfaɗo da tattalin arziki na Najeriya. A daidai lokacin kuwa da al'ummar Najeriya ke ci gaba da marhabin da kuma munna sakamakon irin yanci na ƙananan hukumi wanda kotun koli ta amince da shi a baya, sai kuma gashi gwamnan jihar Anambra Chukwuma Soludo ya bullo da wasu sabbin dabaru domin ganin cewa ya yi wa abin katsalandan da kuma sake wasu dabaru ta yadda za a dinga kalmashe kuɗaɗe na ƙananan hukumomi. Don jin tasirin hakan ko kuma akasin hakan ne ya sa a cikin shirin da muka yi na siyasar Najeriya a yau mun samu tattaunawa da wani mai fashin baki akan al'amura ne da kullum, Haruna Ibrahim Nasarawa, inda ya mana ƙarin haske a game da yadda yake ganin cewa a ra'ayinsa wannan tsari zai kawo musamman ma ga sha'anin harkoki na tafiyar da ƙananan hukumomi kamar haka.
Chukwuma Soludo ya aiwatar domin ba shi dama ya ci gaba da yanke wani ɓangare na ƙananan hukumomi, duk da cewa kotun koli ta yanke wannan hukunci. Me kake ganin cewa wannan doka za ta iya haifarwa, kuma wannan sabuwar doka, duk da cewa dai mun san jiha ɗaya ce ta fara aiwatar da wannan al'amari?
To, wannan doka wanda shi Charles Soludo ya aiwatar a jihar Anambra doka ce wanda take ta ba dukkan 'yan Najeriya mamaki. Idan aka duba da murnar da yawa 'yan Najeriya suke yi na samun wannan 'yanci na cin gashin kai da ake tunanin ƙananan hukumomin Sun samu bisa ga hukunci na kotun koli. To sai gashi an waye gari shi Charles Soludo yanzu yana batun cewar a ba da wannan cikakken yanci ga ƙananan hukumomi da muke da su 774 kamar zai haifar da wasu abubuwa ne wanda za su shafi a ci gaban al'umma, wanda kamar yadda ya bayyana a ranar Talata da ta gabata gidan gwamnatin da ke Auka a lokacin da yake sa hannu a dokar ƙananan hukumomi ta 2024 wadda majalisa ta kawo mishi. Bisa ga bayanin da ya yi kuma ya yi dogara ne da wani sashi na kundin tsarin a dokar ƙasa, wato sashi na 7 na dokar da ke cikin constitution na ƙasa, wanda ya ba jihohi dama na yin doka akan al'amuran da suka shafi gudanarwa na ƙananan hukumomi, wanda ƙarƙashin wannan sashi ya tabbatar da wannan dama da ya samu, wanda ya tabbatar da ita wannan doka, wanda yake ganin ta haka ne a duk kuɗaɗen da za su shigo, kamar yadda yake a ita wannan doka da ya sa mu hannu, sashi na 13 ƙaramin sashi na 1, wanda yake bayyana cewar akwai wani asusu na haɗaka wanda a duk lokacin da kuɗaɗen da suka samu daga gwamnatin tarayya ya shigo, a za su zuba wani kaso na cikin kuɗin cikin wannan asusu wanda dokar majalisar ta tabbatar da shi. To wannan wani abu ne wanda in aka dubi ƙananan hukumomi da halin da suka shiga da matsalolin da al'umma musamman a matakin ƙasa suka samu kansu tun daga 1999, wanda aka ga 'yancin ƙananan hukumomi a demokaradiyya a matakin farko, da kuma halin da jihohi suka jefa ƙananan hukumomin, gaskiya abu ne wanda ba zai haifar ma da al'umma ɗa mai ido ba. Sai dai da yake akwai wannan hukunci na kotun koli, kuma abu ne wanda yanzu ya kamata a ji kungiyoyi na fararen hula na sa ido akan al'amuran da suka shafi kare ita wannan demokaradiyya, za mu ga abin da za su yi na garzayawa kotu domin kalubalantar wannan doka da shi Charles Soludo ya yi a jihar Anambra akan batun da ya shafi a 'yancin ƙananan hukumomi.
To amma kamar yadda ka ce, doka ce ta baiwa jihohi yin dokoki da suka shafi ta jihar su. Saboda haka kana ganin tunda su wannan dokan za ta iya yin tasiri ko da an je kotu su yi nasara, ko kana ganin cewa muddin aka je kotu lalle kam za a yi watsi da wannan doka da shi Soludo ya yi?
Eh, wato shi yasa ai akwai abubuwa da yawa waɗanda suke kawo rashin ci gaba wanda ake ganin a dole matuƙar ana buƙatar a samu ci gaba a ƙasar nan sai an koma an sake duba wannan constitution, wato kundin tsarin mulkin da muke amfani da shi, saboda akwai abubuwan da yawa waɗanda suke ci karo da juna. Domin kaga idan ka je ka duba wannan sashi na 7 ɗin da ke cikin constitution, sashin dokar ƙasar, zaka ga irin damar da ya ba jihohi dama na yin doka akan gudanar da al'amuran da ya shafi a mulki a ƙananan hukumomi. So kaga Soludo kuma a matsayin shi na tsohon gwamna na babban bankin ƙasa wanda yake farfesa ne shi, mafi yawancin gwamnoni idan har Soludo ya yi nasara akan wannan buƙatar tashi, to su ma za su yi koyi da wannan abin da ya yi. Zai zama wannan murnar da ake na samun 'yancin gashin kai da ƙananan hukumomi ake ganin sun samu, murnar za ta koma ciki.
To mun gode Haruna da wannan gudunmawa da ka bayar a game da wannan doka da shi Chukwuma Soludo ya aiwatar a cikin jiharsa da kuma irin. To Haruna Ibrahim Nasarawa kenan game da tsokacin da ya yi akan matakin da gwamnan Anambra yake shirin ɗauka. Jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya ce ba zai magana ba dangane da dambarwa da take tsakanin cikin jam'iyyar da ta taso a cikin jihar Kano. Kwankwaso ya shaida hakan ne a lokacin da yake zantawa da manema labarai a wajen wani taro na karɓar 'yan jam'iyyar APC waɗanda suka canza sheka zuwa jam'iyyar NNPP a gidansa da ke jihar Kano. Rikicin jam'iyyar NNPP dai a jihar ta Kano ya janyo dakatar da sakataren gwamnatin jihar Abdullahi Baffa Bichi da kuma kwamishinan sufuri a wato Muhammad Digol. Dakatarwar dai ta zo ne jim kaɗan bayan da gwamna Abba Kabir Yusuf ya jagoranci sasanci tsakanin sakataren gwamnatin jihar Abdullahi Bichi da kuma wasu cikin 'yan siyasa da suka fito daga mazaɓarsa. Bichi kuma ya nisanta kansa ne daga zargin kafa wata ƙungiya mai suna Abba Tsaya da Kafafunka da ke fafutukar raba gwamna Abba Kabir Yusuf da kuma ubangidansa a siyasance Rabi'u Musa Kwankwaso. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun kashe mutum 5 a wani sabon hari da suka kai a ƙaramar hukumar Boko da ke cikin jihar Filato. Shugaban ƙungiyar ci gaban al'ummar Boko da kuma masu Fudun
Shi ne tabbatar da faruwar lamarin a ranar Talatin da ta gabata. Ya shaidawa manema labarai cewa irin harin da ya janyo mutuwar mutane 5 bayan wani kwanton ɓauna ne da 'yan bindigan suka kai musu. Harin dai yana zuwa ne ƙasa da mako ɗaya da aka yi wasu hare-hare inda kuma a kashe wasu mutane 10 a ƙaramar hukumar a kan hanyar su da suke tafe domin zuwa wasu gari na daban. Al'ummar yankin dai sun yaba wa jami'an tsaro ne bisa ƙoƙarin da suka yi domin fatattakar wasu daga cikin 'yan bindigar, inda kuma suka yi kira ne da ƙara ƙaimi tare kuma da haɗin gwiwa wurin daƙile irin waɗannan har-hare da ake yawan kaiwa, musamman ma a yankin na Bokos. Wata tanka ɗauke da man fetur ta yi sanadiyar kashe sama da mutane 100 a jihar Jigawa da ke arewacin Najeriya bayan da ta fashe kuma tare da kamawa da wuta nan take. Kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Jigawa DSP Lawal Shitu Adam ya tabbatar da faduwar lamarin, inda ya bayyana cewa kimanin sama da mutum 100 ne suka mutu. Ya kuma ƙara da cewa dai hatsarin ya faru ne a ranar Talata da tsakar dare, wanda kuma ya sanadiyar raunata wasu mutane kimanin sama da 50. Babbar jami'ar hukumar kiyaye haɗarurruka ta jihar Jigawa Aishatu Sa'adu ta shaidawa manema labarai cewa ibtila'in dai ya faru ne a garin Majiya da ke cikin karamar hukumar Taura bayan da direban tankar ya kaucewa wata babbar mota ɗauke da tumatir. Hakan da ya sa direban tankar dai ya fada gefen titin kan kuma wata mota waɗanda kuma ta rabu da jikinta. Lamarin kuma da ya sanya wato man fetur ya dinga yawo kuwa a ƙasa, wanda hakan da ya yi sanadiyar halaka al'umma da dama. Da yake ƙarin haske kuwa, DSP Lawal ya ce dai ganin hakan ne dai ya sa wasu mutane suka yi dafifi a wurin da lamarin ya faru domin kwasar ɗanyen man dai da ya zuba a kan titi, wanda ke dai kamun ɓata lokaci gobara ta tashi kuma ta yi sanadiyar wato halaka mutane da dama, wasu kuma da yawansu suka jikata sakamakon mummunar gobar da ta tashi, wanda kuma ta yi sanadiyar halaka al'umma da dama. Majalisar Dokokin Jihar Jigawa ta amince da ƙudurin dokar samar da wutar lantarki ta shekara ta 2024 domin inganta wutar lantarki da kuma rarraba ta ga al'ummar jihar. Hakan dai ya biyo bayan nazari ne akan rahoto da kwamitin majalisa kan makamishi da ɗan majalisa mai wakiltar wato shugabancin kwamitin Muhammad Adamu daga Kafin Hausa ya gabatar a yayin zaman majalisar. Ya ce gwamna Umar Namadi ya aike da ƙudurin ne domin tantancewa ya kuma yi biyayya a kansa ganin amince da ita yadda za a inganta sha'anin harkar makamishi a jihar Jigawa. Dan majalisar ya bayyana cewa dai hukumar ta yi nazari akan dokar akan a tsanake tare kuma da duba tsarin da ya kamata ya yi amfani da ita a ɓangaren wutar lantarki don samar da abeban more rayuwa da kuma bunƙasa tattalin arziki da samar da ayyukan yi ga ɗimbin al'umma. Ya kuma tabbatar da cewa dai dokar za ta kuma kare mazauna jihar ne da kuma masu zuba jari a fannin makamishi, wanda kuma tuni dai aka tanadi tsarin da za a bi domin ganin al'ummar jihar sun ci gajiyar wannan sabuwar doka za ta taimaka wajen daɗa inganta sha'anin harkar zuba jari da kuma inganta al'amura na yau da kullum. To yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren labaranmu na ƙasashen waje. A ɓangaren labaran namu na ƙasashen waje kuwa, ƙungiyar Hezbollah ta ce dai ta harba gwamman makamai na roka ne zuwa garin Sefa da ke arewacin yankin Isra'ila. Sojin ƙasar dai sun ce dai sun gano wasu rokoki kimanin kusan guda 50 waɗanda kuma aka ƙagabawa wasu a cikin gidajen al'umma. Kawo yanzu dai ba a dai tantance wato yawan al'ummar da suka rasa rayukansu ba. Hakan dai na zuwa ne a dai lokacin da Isra'ila ta kai wani hari ne a kudancin birnin Beirut da ke da sanyin safiyar yau Laraba. Dama sojin Isra'ila dai sun ba da umarni na kwashe mazaunan yankin nan take domin tunanin kai musu yawan har-hare wanda aka rinka fara kaiwa tun kimanin makonni da dama da suka gabata. Rahotanni daga Faransa dai sun ce dai an sake samun cacar baka ne tsakanin wasu kalamai da aka yi masu zafi tsakanin shugaba Emmanuel Macron da kuma Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu dangane da rawar da Majalisar Ɗinkin Duniya take takawa wajen ƙirƙiro da wasu wa ƙasar ta Isra'ila.
An dai jiyo Macron dai yana bayyana matuƙar ɓacin ransa ne ga majalisar ministoci dangane da yaƙin da Isra'ila ke yi, inda kuma ya ce dai hakan ya haɗa da Netanyahu. Ya manta da cewar dai ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya ne da kuma kafa ƙasarsa. Saboda haka dai bai dace ba ya dinga bijirewa duk wasu ƙudurori da ake bullowa da su. Macron da ya yi nuni ne game da ƙudurin nan na 181 na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda ta amince da shi a watan Nuwamba na shekara ta 1947, wanda ya raba ƙasar Falastinu gida biyu, wanda kuma ta zama wani ɓangare ne guda ɗaya na Yahudawa da kuma ɗaya ɓangaren na Larabawa. Rahotannin dai sun ce dai Netanyahu ya kaɗu da wannan kalamai, inda kuma ya ce da yake bayyana cewa dai Faransa tana wani yunkuri ne da mun haɗa baki da Majalisar Ɗinkin Duniya don ganin an ba su, don ganin an wani yunkuri don baiwa a wata ɓangaren Falasɗinawa kafa wata ƙasar su, wanda ya ci da bayyana cewa hakan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Ya kuma bayyana cewa ƙasarsa za ta ci gaba da yaƙar duk wani yunkuri da za a yi don ganin cewa an baiwa Falasɗinawa dama domin kafa ƙasar tasu. Netanyahu kuma ya sake jaddada cewa zai ci gaba da ɗaukan duk wasu mataki a matsayinsa domin ganin cewa an janye dakarun wanzar da zaman lafiya da ke kudancin Lebanon domin baiwa sojojin ƙasar da daman ci gaba da kai har-hare a Lebanon don murƙushe mayaƙan na Hezbollah. Kotu kuwa a Kenya dai ta yi watsi ne da buƙatar da mataimakin shugaban ƙasar Rigathi Gachagua ya gabatar, inda da yake neman dai hana majalisar dattawa gudanar da muhawara da kuma kaɗa kuri'a domin ganin an tsige shi daga kan matsayinsa. Lokacin da yake yanke wannan hukunci kuwa a jiya Talata, alƙalin babbar kotun mai shari'a Enoch Chacha ya ce dai la'akari da abubuwa da suke kunshe a cikin kundin tsarin mulki na majalisar dokokin dai, wanda kuma tanadar da bayar da dama domin ganin an yi bincike a wani zargi da aka yi wa mataimakin shugaban ƙasar. Saboda haka dai yunkurin domin hana wannan bincike zai kasance iya kasancewa ne a karan tsaye ga dokoki na ƙasar. To sai dai duk da cewa dai bai kasance a cikin zauren shari'ar ba, amma lauyansa da ke kare mataimakin shugaban ƙasar ya ce za su ɗaukaka ne ƙara ne domin nuna rashin gamsuwarsu a game da wannan hukunci da aka yanke. Tun a cikin makon jiya ne dai ƙaramar majalisar dokokin Kenya ta kaɗa ƙuri'a na tsige Mr. Chachu saboda da cewar ta an same shi ne da laifi na ƙin yi wa shugaban ƙasar William Ruto biyayya, sannan kuma ya hadime wata dukiya ta al'ummar ƙasar. Kamar da yadda yake dai a rubuce a cikin kundin tsarin mulki, ana buƙatar kimanin ƙuri'u 45 ne cikin ƙuri'u kimanin 68 da ake da su a cikin majalisar dattawa ne domin tsige mataimakin shugaban ƙasar, kuma idan hakan ta tabbata, Rigathi dai zai kasance ne mataimakin shugaban ƙasa na Kenya na farko da aka taɓa tuɓewa da kan mukaminsa a tarihin ƙasar. Amurka kuwa ta buƙaci Isra'ila da ta ƙara faɗaɗa ayyukan jin ƙai a yankin Falasɗinu da ke fama da yunwa a Gaza a cikin wata mai zuwa, ko kuma ta fuskanci yiwuwar katse duk wasu taimako na soji da ake baiwa Isra'ila a game da yaƙin da ta shafe kimanin shekara guda tana yi da mayaƙan ƙungiyar Hamas. Gargaɗin da ya zo ne a wata wasiƙa da Washington ta aikewa jami'an Isra'ila, tare kuma da nuna matuƙar damuwa kan taɓarɓarewar ayyukan jin ƙai a yankin na Gaza. Kalaman na Amurka dai na zuwa ne daidai lokacin da Isra'ila ke ci gaba da kai hari akan mayaƙan Hezbollah a Lebanon, da kuma sabunta har-hare da take kaiwa akan Hamas a arewacin yankin Gaza. Tsawon kimanin watanni kuwa, duk da cewa faɗan da Isra'ila da kuma Hamas na ci gaba, Amurka dai ta sha matsawa Isra'ila lamba ne akan ta ƙara bari a shigar da kayayyakin agaji na jin kai a cikin yankin ƙasar, wanda kuma suka hada da abinci, ruwan sha da kuma magunguna har ma da man fetur da sauran kayayyaki zuwa ga fararen hula da yake yankin Falasɗinawa. Ƙungiyar agaji ta duniya kuwa ta ce dai an samu ƙaruwar matsalar tagoma ne a cikin Arewa maso gabashin Najeriya. Abin da ta ce dai ya kan kawo cikas ne ga asibitoci da kuma cibiyoyin kula da lafiya a yankin na marasa lafiya. Rahoton dai da ƙungiyar ta ICRC ta fitar Ya ce dai cibiyoyin kula da lafiya sun sanar da samun karuwar akalla kimanin kashi 24 ne na yawan yaran da ke fama da ƙarancin abinci mai gina jiki, saboda adadin waɗanda aka rinka samu idan aka la'akari da waɗanda suka kamu a shekarar da ta gabata. Hukumar dai na danganta wannan matsala ne da matsaloli da suka addabi yankin, irin tashe-tashen hankula da ake fama da shi, har ma kuma da kuma fari da kuma ƙarancin abinci masu gina jiki waɗanda ya kamata a rinka amfani da su domin ciyar da yara ƙanana. Haka kuma ƙungiyar dai ta ICRC dai ta ce dai a watanni 3 na wannan shekarar da suka gabata, risa dai da aka yi, an samu ƙarin yara da suka kai kimanin kashi 48 da ke fama da tsananin rashin abinci mai gina jiki, wanda kuma hakan ke sa kimanin yara 'yan shekaru 5 wasu suke fuskantar matsaloli da dama a yankin. Ƙungiyar ta ce dai akalla kimanin yara miliyan 6,100,000 ne a yankin tafkin Chadi suke fuskantar barazanar ƙarancin abinci mai gina jiki a watanni masu zuwa dai, saboda ci gaba da tashin hankali da ake fuskanta da kuma matsalar sauyin yanayi, inda adadi mafi girma aka tabbatar da cewa ya shafi 'yan kimanin shekaru 4 ne zuwa ƙasa. Mataimakin shugaban ƙungiyar Hezbollah Naim Qassem kuwa ya ce ƙungiyar dai da suke samun goyon baya ga Iran za ta ci gaba ne da matsawa Isra'ila lamba akan hanyar da take yi domin kai har-hare a cikin ƙasarta, inda kuma aka cimma yarjejeniya na tsagaita wuta ba cimma yarjejeniya na tsagaita wuta ba a rikicin da ya barke tsakanin su a kudancin Lebanon. A lokacin da Na'im Qassem da yake gabatar da jawabi kai tsaye a gidan talabijin na ƙasar kuwa, ya ce hanya ɗaya tilo kuwa da za a bi domin kawo ƙarshen wannan rikici ita ce cimma yarjejeniya na tsagaita wuta, amma a cewarsa har-haren da Isra'ila ke kai musu dai ba zai zama mai haifar da ɗa mai ido ba. To sai dai a yankin kuwa, a wata ganawa da ya yi a tsakaninsa da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu da kuma shugaban Emmanuel Macron na Faransa, ya shaida masa cewa dai ba zai amince da duk wata yarjejeniya ta tsagaita wuta ba, mutuka dai ba dakatar da Hezbollah wajen sake samun ƙarfin da suke da shi ba. Isra'ila dai ta fara zafafa kai hare-hare ne akan mayaƙan ƙungiyar Hezbollah tun bayan da aka kashe shugaba wato Hussein Nasrallah da kuma wasu kwamandoji a watan da ya gabata. Kayan da dai hukumar dai da ke kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Isra'ila dai ta baiwa wato kaso 1/4 ne na al'ummar Lebanon umarnin barin muhallinsu, tare kuma da shan alwashin ci gaba da kai har-hare ta kowanne ɓangare a ƙasar, ciki kuwa har da birnin Beirut. To yanzu kuma bari mu je ga fagen wasanni. A fagen wasannin kuwa, an naɗa Thomas Tuchel ne a matsayin sabon mai horar da Ingila. Kwantiragin dai zai fara ne daga ranar 1 ga watan Janairu na 2025. Ɗan ƙasar Jamus dai ya zama mutum na uku ne da zai jagoranci Ingila, wanda kuma ba ɗan ƙasar ba, bayan da Steven Goran Eriksson sai kuma Fabio Capello. Gareth Southgate dai ya yi murabus ne a watan Yuli bayan shan kashi da Ingila ta yi a hannun Sifaniya a wasan ƙarshe da aka yi na gasar Europa ta 2024. Lee Carsley kuwa, wanda aka naɗa shi a matsayin mai horar da wa na riƙon ƙwarya a watan Agusta, zai ci gaba da riko ne a wasannin gasar Nation League da kuma na Ingila wanda za a yi da ƙasashen Greece da kuma Jamhuriyar Ireland a wata mai zuwa. Tuchel dai, wanda ya bar Bayern Munich a ƙarshen kakar wasanni da ta gabata, ya ce da yana alfahari ne da wannan dama da aka bashi na jagorantar tawagar ta Ingila. To yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren hasashen yanayi na ciki da wajen ƙasar nan a gobe Alhamis idan Allah ya kai mu. Headlines. To a ɓangaren to duka-duka iya labaran namu kenan, amma kamin sallama bari in kawo muku wasu daga cikin muhimman kanan labaru da rahotannin da kuka ji. Kun ji cewa majalisar wakilai ta kalubalanci matakin da aka ɗauka wajen ƙara farashin man fetur da kuma iskar gas. Sannan ministar kuɗi Wale Edun ya ce dai gwamnati ta amince da irin raɗaɗin da al'umma suke ciki, amma ce an ɗauki wannan mataki ne domin yin gyare-gyare ga tsarin tattalin arzikin ƙasar nan. Wasu kuwa da ake zargi 'yan bindiga ne Sun kashe mutane biyar a wani sabon hari da aka kai a ƙaramar hukumar Boko da ke cikin jihar Plateau. Sannan ɓangaren labaran ƙasashen waje, kuni cewa ƙungiyar Hezbollah dai ta ce dai ta harba wasu gaman makamai ne na roka zuwa garin Sefe da ke cikin arewacin Isra'ila. Sannan a ɓangaren wasanni kuwa, an naɗa Thomas Tuchel ne a matsayin sabon mai horar da Ingila. Kwantiragin kuwa za ta fara ne daga ranar 1 ga watan Janairu na 2025. To duka duka iya labaran namu kenan a nan kuma nake cewa mu kwana lafiya.